Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan sai an ainihin wato sai an jarrabe su da fari da kuma tsananin ainihin wato rayuwa. Sannan manzo Allah ya ce wa jawri sultani alaihim, da kuma zaluncin shugabanni. In dai za ku cuci bayi, Allah ya ce sai na ɗauki shugabannin na ɗora akan ku. Ku yi kuka ba za su saurare ku ba, ku yi kwarmato ba za su saurare ku ba, ku musu wa'azi ba sa jin wa'azi, ku musu nasiha ba sa jin nasiha, ku ce an zalunce mu a banza, ku ce ba haka ya kamata ba, oho, ku ce Allah ya muku rahama ba su dami ba, ko ba musu rahama ko a musu, Allah ya tsine muku albarka, karin be'e'e. Duk abin da ka faɗa a kansu bai dame su ba. Ka musu addu'a, oho, ko ka yi addu'a ko kar ka yi, oho. Ka ce Allah ya tsine muku, oho, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, su dama sun riga da sun kwashe kayansu daga gaban Annabi Muhammadu. Allah ne ya turo su don su zama bala'i a kanku. Saboda halaye da ɗabi'u da yanayi na rashin gyara da rashin al'amura. Kuna gani irin yadda ake kashe bayi. Yanzu duk waɗannan waɗanda ake kashewar, kuna ganin haka kawai zai tafi a banza, Allah ba zai waiwaici wannan abun ba? Muna magana da wani ƙwararre gogaggen mai ƙididdiga, ya ce malam, daga lokacin da aka ce an fara banditiri zuwa yanzu, ya ce a iya abin da muka iya ganowa, banda wanda bai bayyana ba, iya wanda midiya tana iya faɗa cewa an kashe mutum kaza a guri kaza, an kashe mutum kaza a guri kaza, an kashe mutum kaza a guri kaza, ya ce muna da lissafin sama da mutum 2,300,000 wanda aka kashe a wajen a cikin a arewacin Najeriya, sama da 2,300,000. Can 100, can 200, can 150, can 8, can 10, can 15, can 40, can 60. Ya ce haka ake ta kashe mutane malam. Kuma duk wanda ake kashe wannan, har yanzu ba mutum ɗaya da gwamnatin tarayya ko ta jiha ta fito ta bayyana wa duniya wannan yana daga cikin masu kashe mutane ta harbe shi. Ƙwaya ɗaya babu, ƙwaya ɗaya babu. Haka ake yi. To wanda ya halicci waɗannan mutanen, kuna ganin haka zai zuba mana ido ya bar mu ba wani abin da zai yi a kai? Wallahi wallahi in ma muka yi wannan tunanin, to ina ga duk gaba ɗayan makaran hauka ne ya cije mu gaba ɗayan mu. Allah ba zai bar wannan abun ba. To idan na ce muku daga cikin abubuwan da suka jawo mana waɗannan matsaloli a halin yanzu, muka shiga wannan tarko, muka shiga wannan bala'i, akwai waɗannan abubuwan da suka dinga faruwa a lokuta daban-daban. Wallahi kar ku yi mamaki. Yara babu tarbiyya. Kuna gani yanzu kana cikin tafiya kawai sai ka yanko kwana kaga wasu yara malam da sanduna da adduna suna yawo kawai akan titi, kawai wai dan ana bikin kaza, ko dan wani dan siyasa na taro, ko dan wani dan siyasa ya zo anguwa kaza, ko zai je yankar katin jam'iyya, ko zai je wata heganta kuna minar ja'irina. Haka za a zo a tayarwa da mutane hankali. La yukrimuna kariman wala yahabuna sharifa. Ba sa girmama mai girma, ba sa ganin darajar mai daraja, babu. Kuma waɗannan 'ya'ya mafi yawancinsu fa, ko in ce dukansu, ba wai fa daga saman bakwai Allah ya jefo mana su ba. Kowa yana da uwa, yana da uba, in ma ba shi da waɗannan yana da baffanu da kawunai, yana da dangi na kusa da na nesa wanda sun kai su taka masa burki. To yanzu idan ma aka same ka kai mai ƙoƙarin takawa 'ya'yanka da waɗanda suke ƙarƙashin ka burki ne game da abubuwan shirme, sai a ce ka cika tsanani, ka cika ta da hankali, ka cika matsala, ka cika kaza, ka cika kaza, ka cika kaza. Wai mutane abin da suke so a bar mutane su rayu alhawa sawa, kowa ya abin da ya ga dama. Hatta 'ya'yanka na cikinka akwai matakin da in an kai sai wata ƙungiya wai human right za ta zo ta ce wai ai ka takura musu.